ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا ينفع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. A dunkule abinda zan ce dangane da hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalma ce ta Larabci hijira, amma wadda Annabi alaihi salam ya yi daga Makka zuwa Madina ba a cewa hajara, sai dai hajara, haka ake cewa. Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya aiko shi zuwa ga talikai kuma rahama ga talikai gaba ɗaya. Sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka shi ne shugaban halittar gaba ɗaya, sai ya zama shi ko yana da wata siffa zaluman jahula, mai yawan zalunta kai ne, mai kuma yawan jahilci. Sai ya kashe wanda ya fi masa amfani a duniya, sai ya kashe wanda ya fi masa amfani a lahira. To haka shi mutum yake. Annabi alaihi salamu lokacin da za a haife shi an yi mamaki na mu'ujiza da aka gani, amma saboda me? Saboda alam ga baki ɗaya sama da ƙasa a cike suke da baƙin cikin ɗan adam. Shi ne shugaban halitta gaba ɗaya kuma shi ne kangarare. Alaƙarsa da Allah babu kyau. Kullum sama sai ta yi yunƙurin ta sauko ta rufe ƙasa, duwatsu su aman wuta, duwatsu su aman wuta, ƙasa kuma ta dare ta haɗe ɗan adam. Ubangiji a mazauninsa na Halimu sai ya haƙuri kuma sai ya hana su. To ran da za a haifi Annabi alaihi salamu sai suka san shine wanda zai zo ya daidaita tsakanin mutum da Allah, tsakanin mutum da sauran halittu. Shi yasa alam gaba ɗaya ce munna. To lokacin da izo alaihi salamu sai ya zamana mutanen da suke tare da shi ko sai suka yi mummunar fahimta. Allah ya sa kaɗan suka karɓa. To wannan ya jawo aka dinga samun rashin fahimta, abubuwa suka yi tsaurin da har sai da ta kai Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi hijira, ya bar mahaifarsa ya koma Madina alaihi salatu wassalam. To komawarsa Madina sallallahu alaihi wasallam a tsare aka yi. Annabi alaihi salamu ya nuna mana tafiyarsa ta Isra'i, wannan babu shiri a cikinta don ba wanda zai maimaita irinsa, lokaci ɗaya aka yi. Amma hijira da za a yi, Annabi alaihi salamu sai da ya shirya plan. Plan ɗin ma za a yi kyansa well plan. Aka yi shiri mai ƙarfi, aka tsara lokacin da za a bar Maka, aka tsara hanyoyin da za a bi, aka tsara inda za a je a buya, aka tsara ababen hawa, aka tsara wanda za su yi ɓadda sawu. Duk sai da ya wannan saboda ya koya wa al'ummarsa duk abin da za su yi a tsare kamata su yi shi. Annabi alaihi salamu ya fita ya je kogon Sauro ya kwanaki, har daga nan kuma ya fita ya tafi Madina. To wannan Arrakabul Maimun shine ayari mafi albarka a tarihin duniya. Su uku suka tafi, har a ƙarshe ya shiga gidan wata baiwar Allah, Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, wacce ta ga Annabi alaihi salamu ta ƙare masa kallo, ta zama kamar mai zane, dan sai da ta bashi siffa lauha daban-daban daban-daban ta kai kashi 7. Ba taɓa samun wanda ya wasafa Annabi alaihi salamu kamar ta ba. Sannan Annabi alaihi salamu ya samu a lokacin aka samu wani ya bi shi, shine Suraqatu dan Malik.
Akan ya je ya zo da Annabi alaihi salamu da rai ko ba rai, ko sai na Abubakar radiyallahu anhu. A wannan lokacin Annabi alaihi salamu da abokin tafiyarsa ba wanda yake da aminci a inda yake sa kafarsa saboda halin da ake ciki. Amma da Suraƙatu ya tayar masa, Allah ya yi maganin abin, sai ce da Suraƙatu, ya za ka yi ranar da za a sa maka munduwa ta Kisra Faris? Wannan abun lura ne. A lokacin bai je inda yake so ya je ba, amma kuma ya gaya masa da wannan kalmar guda ɗaya, tana nufin Annabi yana gaya wa Suraƙatu, zan isa Madina lafiya, zan zauna a Madina lafiya, zan zo in ƙwace Maka, zan ci Jaziratul Arab, Arabian Peninsula, zan kuma haura sai na kwato Farisa, amma bai isa garin da za shi ba. Wannan darasi ne a cikin harkar hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan da Annabi alaihi salam ya isa Madina, ya yi wani abu, domin hijirar ita ce ta fito da musulunci. Ya yi wani abu mai ban mamaki. Na farko, ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin wanda suka yi hijira da wanda suke mutanen Madina. A wannan lokacin an samu abubuwan ban mamaki, domin waɗanda suke mutanen Madina sun nuna buɗe ƙirjinsu, sun karɓi waɗanda suka zo musu ba tare da sun nuna wata ƙuntata ba. Hatta kai a Ibn Rabi, shi Annabi alaihi ya haɗa yan uwantaka da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, sai ce da shi, Abdurrahman, ka yi hijira ka da Madina ba ka da kowa, ni kuma Allah ya sa ina da kuɗi, to mu je gidana nuna maka iyalina, ka zaɓi wacce ka fi so, ko ita na fi so zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Sannan gonakina zan je ka nuna ɓangaren da ka fi so, ba ni zan nuna ba, duk inda ka fi so ko nan ne ya fi min amfani zan yanka in bar maka. Sai ya ce, riƙe dukiyarka, Allah ya maka albarka cikin iyalinka, nuna min kasuwa. To shi da ya kai shi kasuwa, a ƙarshe Allah mai da shi daga cikin manya-manyan masu arziki na duniya ta musulmi, ko har a yanzu ma, don a lokaci ɗaya yana iya saka riga da mayafi wanda zai kai dinare 4,000, wanda a yanzu ina jin kuɗin in aka yi lissafinsu za su fi naira miliyan 500. To wannan kenan. To ita wannan hijira akwai abubuwa bayan haɗa yan uwantaka. To sai Annabi alaihi salam ya nuna mana yadda ake zama a ƙasa wanda suke da aƙidu daban-daban da addinai daban-daban. Madina akwai Yahudawa, akwai kuma mushrikai. To ga musulmi sun zo, sai ce a haɗu, Madina ta mu ce gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma idan wani abu ya taso wa Madina za mu haɗu mu kare, idan alheri ne za mu haɗu a tabbatar. Amma musulmi yana kan addininsa, wanda ba musulmi ba shi ma yana kan nasa addinin. Wannan aka ce shi ne farkon constitution na duniya da aka taɓa yi mai hankali wanda ya haɗa masu bambancin addinai a gari ɗaya. Shi Annabi alaihi salam ya fara. Sannan Annabi alaihi salamu ya yi hikimar haɗa mutane masu bambancin tunani a rayuwa, domin mujtama na Maka ko community na Maka da mujtama na Madina ba iri ɗaya suke ba. Su mujtama na Maka, idan mace ta yi magana mijinta sai bubbuge ta, fasa mata baki, bata isa ba. Su kuma na Madina haɗa kai suke, su yi noma tare, a yi kasuwanci tare, su gudu tare, su tsira tare. To sai ga mutanen Maka sun dawo Madina, sun zo sun tarar da matan da suke da fada a cikin a gurin mazajensu, su kuma mutan Madina suka haɗu da wanda mace a gurinsu ba ta da kima, sai su bubbuge ta. To Annabi alaihi da hikima sai da ya daidaita su, ba a sami wannan ya rusa wancan ba, yi musu saiti irin na musulunci. Su wa'annan aka daidaita su, wa'annan aka daidaita su, ba a samu hargitsi ba. Wannan shi ma abin la'akari ne dangane da ita hijira Annabi alaihi salam. To dangane da kalanda ta musulunci wadda ake cewa shekara ta cika, rayuwar duniya Idan wani abu ya faru, mutane suna tarihi da shi, saboda ɗan adam ya bambanta da dabba, yana lissafa abin da ya faru lokaci kaza. Da ana yi da dufana, aka zaina wani abin itaso shi ma ake yi, har ta kai aka yi da amul fili, shekarar giwa da aka haifi Annabi alaihi salam. To zamanin sai na Umar radiyallahu anhu an sami saɓanai na wa'insu abubuwa da suka faru, sai aka ce to ya kamata a samar da hijira ko a samar da kalanda wadda yan abu ya faru za a san lokacin da aka yi. To suka haɗu aka ce a yi da shekarar da aka haifi Annabi alaihi salam, sai ba su haɗu aka yi ba. Sai aka ce to a yi da hijira ta Annabi alaihi salam. Wannan hijirar ita ce ta ba wa musulunci kima, ta fito da abubuwa da yawa. To sai suka haɗu a kan hijira ta Annabi alaihi salam, ita aka samar da kalanda ta musulunci. To wannan kalanda ta musulunci da aka samar da ita akan hijira akwai hikimomi a ciki, cewa musulunci ya ɗaukaka saboda ita, Annabi alaihi ya samu damar yin abubuwa saboda ita, an yi duk abin da ya kamata a yi saboda ita. To da aka zaɓe ta sai suka ce to Annabi alaihi salatu wassalamu ai a Rabi'ul Awwal ya isa Madina, to da shi za a fara. Sai suka ce a'a, a fara da Almuharram. Saboda me? Saboda shine watan da in an gama aikin haji Larabawa suke sake manna cewa aikin haji na baɗi zai sake zuwa. Shi yasa ma ake kiran jinjirin wata hilal. Idan wata zai fito akan ce da shi a halla ko istihalla. Ma'anar wannan shine kururuwa da maganganu masu ƙarfi. Idan wata ya kama, Laraba za su kuna wuta su dinga maganganu suna ife-ife a lokacin jahiliya saboda murnar zuwa aikin haji. To sai aka zaɓi wannan wata na Almuharram ya zama da shi ne watan farko a kalanda ta addinin musulunci. Sannan shi watan yana amfani, wata kalanda tana amfani da dare, ba ta amfani da rana. Saboda me suka zaɓi haka? Saboda shi dare shine yake haihuwa rana. Wata in ya kama yau da daddare ba za a ce 1 ga wata ba, sai gari ya waye sannan ya zama 1 ga wata. To saboda haka dare shi yake riga rana, da aka zaɓi kalanda wacce take amfani da dare. Sannan dare ɗaya ne tak a tsarin rayuwa ya bambanta da sauran darare, domin aka ce yau Alhamis da daddare sai a ce daren Juma'a, amma ban da Arfa. Ita Arfa idan aka tsaya Arfa, to wannan sai ranar ta faɗi sannan daren Arfa yake yi, saɓanin sauran darare. Idan mutum ya zauna a Arfa da rana ya yi aikin haji ya tafi kafin rana ta faɗi, ba shi da haji. Dole sai ya tsaya cikin dare ko da minti 1 ko 2, to hajjinsa ta tabbata. Wannan dunkule kenan. Sai muhimmancinta a gurguje. Ita kalanda ta musulunci muhimmancinta ita ce tabbatar da wato tambari na musulunci, shi ta ce huwiyya al-islamiyya ko kuma Islamic identity. Sannan a cikinta Allah ya ajiye ƙa'idoji na ibada. Azumi a cikin wata mai kamawa ake a Ramadan, a cikinsa ake samun 10 na ƙarshe, a cikinsa ake samun Lailatul Qadri, a cikin wayannan watannin ake aikin haji tun daga ranar ƙaramar sallah da watan ya kama har zuwa watan babbar sallah. A cikin watan Zulhajji ake samun kwana 10 na farko wanda suka fi kowane kwanaki a rayuwa. A cikinsa ake samun ranar Arfa wadda Allah yake alfarmar da bai taɓa baya irinta a duk shekara, kuma sai in ta sake zagayowa. Sannan a cikinta ake yin azumi. Ana yin azumin kwana 3 a wata, su ne ake kiransu ayyamul bidi. Azumin Litinin da Alhamis wannan baya buƙatar a ce ya dogara da wata mai kamawa. Amma wanda za a ce kwanakin fari, ran 13 da 14 da 15, waɗannan su ake kira ayyamul bidi. Kowa yakan ɗauka wato hasken farin wata ake ɗibi, amma ba shi yake nufi ba. 13 da 14 da 15 lokacin hasken farin wata ne. Sheikh Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu a cikin Alguniya da ɗalibi Tariqil Haq ya ce wannan farin da ake faɗa na Annabi Adamu ne alayhi salam, lokacin da ya sauko daga aljanna ya yi baki.
A rana ta 13 ga wata, 1/3 ya komo fari. Ran 14, 1/3 ya dawo fari. Ran 15, 1/3 ya dawo fari, sai komo yadda yake da. To shi sa ake kiransa ayyamul bidi. Ba hasken farin wata ake nufi ba, hasken Adamu alayhi salam masana suka ce ake nufi. To a cikinsa ake samun wannan alfarma da kuma alherin da yake ciki. Sannan yau da gobe abin karatu ce, abin la'akari ce, domin duk abin da yake sabo sai ta juyar da shi ya zama tsoho. Sannan kuma lissafin rayuwarmu a cikin yau da gobe take tafiya, ita ce take naɗe dauloli, take naɗe al'ummai, take naɗe garuruwa. Saboda haka magana da zan faɗa a ƙarshe ita ce, kowannenmu ya lura da abin da Allah ya ja hankalinmu a kai. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ku ji tsoron Allah, duk mai numfashi ya ga me ya gabatar saboda gobe kiyama, me ya gabatar lokacin da aka fasa kukansa. Idan mulki kake, me ka gabatar a mulkin wanda za ka ci gajiyarsa bayan ka mutu? Idan sana'a kake, me ka gabatar a sana'arka wadda za ka ci gajiyarsa bayan ka mutu? Idan iyali kake da su, me ka gabatar na ba su tarbiyya da ilmantar da su wanda za ka ci gajiyarsa bayan ka mutu? Idan iyali ne da kai na aure, wani abu ka gabatar a auren, ko mace ko namiji, wanda zai ci gajiyarsu saboda gobe alkiyama? Hira za ka yi, ci za ka yi, sha za ka yi, komi za ka yi, sai ka auna me ka gabatar wanda an fasa kukanka zai maka amfani. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.